Ai, masha Allah, kin yi kyau.
Saboda kayan da na saka suna da kyau. Ko ba su min kyau ba?
Ai tun kafin a yi su cike da kyau. Kuma haka za su mutu su baki da kyanki. Ke kika yi musu kyau, ba fa su suka yi miki kyau ba.
Na gode, mama na. Kin fi kowa sani na. Kin fi kowa faɗin kalmar da ta dace da ni.
Wallahi ko da ke ce kika zana kanki da kanki, ina mai tabbatar miki da cewa iya abin da zaki yi kenan.
To ai babu wanda ya iya yaban kyawuna kamar mahaifiyata.
Mai kyau, mai kyau, mai
Na miki sallama irin ta addinin Musulunci.
Kaga, kar ka haɗa ni da Allah ka cuce ni. Me ke tafe da kai?
Auren kanshi na zo nema wurin ki.
Na shiga uku. Kana da hankali kuwa? Wa za ka aura? Ba zai zo neman aure na haka ba. Balantana kai da kake fama da carbi. Miliyan 1 nake so ka bani. Za ka karɓi tukwicin kyautar ka gobe da safe.
Allah.
Da kyawun hali, da kyawun siffar halitta, da kyawun ɗabi'u su ne hakikanin tabbaci na isar ƙasaita daga ƙasaitar mata.
Share wanki ki huta yan nan mai kyau. Duk wanda ya fi ka kyau ya fi ka komai. Kin ga ko aiki kika je nima ma'aikata, in kin lura an fi ɗaukan mai kyau. Haka iyaye ma sun fi son ɗa mai kyau, maza sun fi son mace mai kyau. Mai kyau yana da alfarma har a gurin wanda bai sani ba. Ke ko a lahira fata muke Allah ya mana mai kyau.
Ke yanzu har kina tunanin Allah zai mana mai kyau? Wani irin nau'in zunubai ne ba mu aikata a cikin gidan nan ba?
Ke dai ta ƙare miki.
Babban kamfani a duniyar fina-finai, Abnur Entertainment, suke gabatar da wannan shiri takensa Mai Kyau, Mai Kyau.
Ban taɓa son mace mai kyau ba. Hasali ma na tsani kyau. Saboda kyau halaka ne.
Me yasa kika ce ina cikin bala'i?
Saboda kina da kyau.
Menene aibuna dan ina da kyau?
Kyau masifa ne. Kyau bala'i ne, kyau abin gudu ne.
Mai Kyau, Mai Kyau, mai shiryawarsa Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Sabon shirin Nura M Inuwa.
Kyan fuskata bai jawo min komai ba, Umma, face shagala. Na zama gafalalliya, Umma, saboda kyan fuskata. Na yi nadamar kasancewa mai kyau, Umma. Ina ma a ce ni ce mace mafi muni a duniya. Ina ma a ce ban mallaki wani sura mai kyawun fasali ba, Umma.
Ya samu ginuwa da aikin iyawar aiki daga aikin umarnin Sadiq Mafiya.
Na yi ganin ranar aurena, ranar aurena, godiya ga ilahu da ya nuna ranar aurena. Shagali bani sama ne ku taka, ɗan uwa da masoya, a daren ranar nan ta daban ce, in yo aurena. Eh, auren mu irin na masoya ne, ko da gani ma ka gane. Dire da ke yau da zayin wani, bikin mi ido ne zan zo ne, na sama amarya ta ta gari.
Ranar aure na, ranar aure na.
Abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali.
Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa kafa ta fita daga cikin gidan nan, sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damu.
Amma gaskiya ka mata mummunan zato.
To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka, bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana.
Nasu daban yake fita, daban ɗin bambanci. Fitaccen kamfani a duniyar fina-finai, Abnur Entertainment, sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina, tallansa suke gabatarwa kowa. Ranar Aure Na.
Ba ni labari akan Jamila.
Akwai maganganu da yawa a kanta. Na farko dai ba ta da aure, sai dai ta taɓa aure, amma ba a taɓa yin aure da ita ba.
Ko jikinki ban taɓa taɓawa ba.
Ka yi haƙuri, wallahi matsala aka samu.
Shekara ta guda ina zaune a nan, bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa ku iya fara yawo a cikin mota tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima.
Jamila! Jamila! Ke da ke gama kwanta mai da hankali sannan ke dawo ko? Ki je na saki ki saki ɗaya.
Ka sake ni ka ce jara. Lafiya ta kalau kuwa?
Ranar aure na. Ranar aure.
Ni na san halin yata tun da take a rayuwarta, tun kafin ta yi aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba.
Zuciyarsa ce kawai take masa yan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta ba ne.
To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada.
Ban fahimce ki ba.
Ai kin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwa ta illa irin kazafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya bata miki suna a rayuwarki ba.
Ranar aure na. Shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad Mai Kwashi. Shirin Nura M Umar.
Alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewa gobe za a ɗaura aure na. Sai an jima.
A kin Jamila, saurare ni. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza ke.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da tafi wacce na taso daga ciki.
Ka yi haƙuri.
Jamila.
Ranar aure na. Ranar aure na. Ya samu aikin ƙwarewa ne daga aikin umarnin Ali Gumzak Sak.
Me amfanin mutum ya tara dukiya daga shi sai iyalansa kawai za su riga ci? Zan nema miki sana'ar yi.
Kawai abin da na ƙarasa a haka.
Wa? Da ke, da ke.
Da kai shawara da ni, wallahi tallahi ba za ka haife ni ba ma in tashi a nan gidan.
Kai da na san kai zan haifa, ko auren uwarka na yi.
Kai ma ɗanka ne fa.
Ah, ba ni ba na ba faramu.
Ina so kai min alƙawari uku. Na farko, sallah ba za ta riga wuce ka ba. Na biyu, duk wani abu na shaye-shaye za ka daina shansa. Na uku kuma, ka tabbatar da cewa ka daina ɗaukan kayan kowa.
Ga irin ta nan.
Alhaji, ka taimake ni don girman Allah.
Ke mace ce.
Ni kamara.
Kina cikin gida baki san komai ba.
Ga irin ta nan.
Mai samun ka yafi bukatun ka yawa.
Ke kike ganin haka?
Ban ga ranar da zaka aje kuɗi ba.
Ga irin ta nan.
Ni fa in ba babana ba wanda nake tsoro wallahi. Tun yana taɓa ni sai dai in zara wuka kan kaf. Kai George, kawai je ga sai mun haɗa a majalisa.
Waye George?
Jazuli ne manyan mu suka raɗa mai suna George.
Hannu ɗaya aka ce baya ɗaukar jinka. Shi ko mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka.
Allah dakata Allah ba ya kuma nuna wa hanyar salba ni da ɗaki na.
Wallahi sai na haife ka.
Ga irin ta nan.
Fatika, ina zaki ce a daren nan?
Dama ce kika samu ki mana bayani.
Tauraruwa mai wutsiya, waccan kuma bakar ashana na gari, haka suka yi ta cin karensu babu babbaka. Ga irin ta nan.
Wayannan mutanen ba su cancanci haka a wannan gidan ba.
Kan ki ga mun maganar da ba daɗi mana. Shikenan, saboda ni ban san darajar dukiya ba. Saboda an raina ni, satar dafaffen abinci.
Dan Allah ki haƙuri.
CBC Media Concept Limited ke gabatar muku da Ga irin ta nan.
Menene ake ciki, menene da me faruwa da wannan abu?
Ni dai na san ban shiga gidan kowa ne musu sata.
Me yasa ka yanke shawarar cewa wai ka tako ka zo da kanka? Maimakon a ce mata ta taho ofis ta zo ta same
Mu tafi.
Mama, ya na ga kina dariya kuma bayan yanzu kika gama kuka?
Ba laifinsu ba ne.
Kiyaye ni.
Sai na lahira ya fi ki jin daɗi wallahi.
Allah ka shirya mini yaran nan.
Ga irin ta nan. Labari Khalifa CBC, tsara labari Yakubu M. Kumo, shiryawa Khalifa CBC.
An cinye miki kuɗin, in kin isa ki duk abin da zaki.
Ba da umarni Ali Gwamazak Sak.
Me ya kawo ciyaman nan wurin kuma? Bayan na san ni babu dangin iya babu na baba da shi. Saboda haka DPO ya kamata ku rubuta. Idan aka ga kwana biyu ba a ganni ba, to ga wanda suka batar da ni na.
Kin ga idan aka yi kamu ranar Thursday? So kafin kamun ya kamata a yi Arabian Night, that's on Wednesday.
Wow. Arabian Nights kuma? Ifa ba na so ka kashe kuɗaɗenka akan abubuwan da ba su zama tilas ba. Tunda da a yi wannan abin da kar a yi ba sai hana yiwuwar auren nan ba.
To, na sani. Yanzu na zaki so ma jawo ayoyi akan wannan magana.
Ayoyin ne baka so in jawo, kai ma ai akwai su akan ka ko?
A'a. Salamu alaikum. Ai da na ga motar ka na ɗauka kuna can baya. A gadin, ashe kun shigo ciki.
Sannu da zuwa.
Yau san.
Da yake ma dai ba daɗewa zan yi ba, shi yasa kawai sai muka zauna.
To shi ke bari shi ciki.
A'a. Me haka? Yana kana ta sosa ƙeya.
Ah, to idan ban so iya a gaban sirikaina ba, a gaban suwa zan so sa?
A gabana mana, ko ni baka jin kunya na?
A to na yarda. In dai ina jin kunyanki. Ki kalle ni in kalle ki mu yi awa ɗaya muna kallon juna ido da ido ki ga.
Wallahi baka isa ba, sai dai ka juya ka kalli bango ba dai idanuna ba.
Ah, mu je ki raka ni in wuce.
Yaran nan suna son junan su, Laila. Ina kyautata addu'a ta ne wa Allah akan Nabila ta samu karbuwa.
Ai Allah kullum mai jin ka ne Alhaji. Kuma shi mai karɓar dukkanin wata addu'a ne ta alkhairi. A gaskiya ni ma na yaba da irin soyayya da take tsakanin Umar da Nabila.
Lokacin da yake garin nan abin da yake burge ni shine kullum yana gidan nan. Idan kika ga baya nan to sai dai in baya gari. Sannan kuma ni ina ganin idan har ta same shi a matsayin mijin da zai aure ta, to ina tabbatar miki da cewa za ta samu kulawa irin wacce muka yi mata.
Insha Allah.
Ya dai?
Kaiya, abin da ka sani ne. Wannan ciwon ba zan taɓa yin sati ɗaya sati biyu bai nuna alamar yana tare da ni ba.
Allah ya baki lafiya.
Amin.
Wallahi Umma, laifinki ne. Laifinki ne wallahi. Ya kamata ki daina cin abubuwan da aka hana ki ci. Ga abinci iri-iri birjik, za ki iya cin duk wanda kike so mana. Amma ki kiyaye wanda likitoci suka hana ki ci.
Ki haƙuri Nabila. Kin san ina da son madara. Ɗan abin da na sha ban taɓa tsammanin zai tayar min da ciwo na ba. Ki haƙuri kin ji?
Na sani Umma, amma dan Allah dan Annabi ki kiyaye. Kin san ciwon siga ba fa cuta ba ne ƙarami. Ya kamata ki kiyaye duk abin da aka ce kar ki ci, kar ki ci, wanda aka ce ki ci sai ki ci. Kin ga Abba yanzu yana da hawan jini. Abubuwan da aka hana shi ci, kin ga ya daina ci. Ke ma ya kamata ki kula dan Allah.
Ki haƙuri Nabila. Kin san abbanki mutum ne wanda yake kiyaye dukkanin al'amuransa masu muhimmanci. Ba za ki haɗa ni da shi ba. Ki tashi mu je in taya ki aiki a kicin ko? Yanzu ba na jin komai.
Kin tabbata Umma?
Insha Allah.
Abba ya ce yana son ganin ka yau.
Abba na son gani na. Allah ya sa dai lafiya. Ba dai maganar auren mu ba ne.
Kada har ka tsorata. To yanzu laifi ne idan uba ya ce yana son ganin ɗansa?
Ki kuwa dole mutum ya tsorata ai. Kin fa san duniya ce cike take da mutane masharanta. Waɗanda ba su da wani aiki sai dai su zuba ido su gani duk lokacin da za a aiwatar da wani abu na alkhairi to su yi ƙoƙari su rugurguza shi su rushe shi. Abu ko idan na sharri ne to sai dai su iza mushi wuta su hura shi har ya rufe.
Amma ai kai bai kamata kai wannan tunanin ba tunda ka samu kyakkyawar shaida.
Ah. Ta, wato Nabila, hankalina ne ba zai taɓa kwanciya ba har sai na an ɗaura mana aure. Ga kinan cikin ɗaki na a matsayin matata ta sunna. To lokacin ne zan samu nutsuwa a cikin raina. Kin san wato akwai auraraki da dama da suke mutuwa kafin a ɗaura auren saboda wasu matsaloli da ake samu da gutsuri tsobe irin na mutane. Duk da dai cewa na san ba ƙaramin abu ba ne zai nisanta ni da ke.
Haka ne.
Amma kullum sai in rinƙa jin gabana yana yawan faɗuwa, amma ina ga hakan yana da nasaba ne da irin soyayyar da nake miki.
Sosai ma kuwa, amma ka sani cewa kai nawa ne har abada, kuma kai ne mijina a nan duniya da kuma lahira ma insha Allah.
Umar, wataƙila irin shaƙuwar da kuka yi da Nabila ya sa ta maka bayanin yaya muke a wurinta a matsayinmu na iyaye. Bayan tsawon shekara 10 ba mu samu haihuwa ba, lokaci guda Allah ya azurta mu da ita. Daga wannan lokacin kuma zuwa yanzu, Allah bai kaddara za mu ƙara samun haihuwa ba. Ba mu da ɗa ko ‘ya. Wannan ya sa muka tattara duk wata soyayya da muke da ita muka ɗaura a kanta. Abin da nake son gargaɗe ka a kai shi ne, don Allah ka dube mu, ka duba Allah, ka riƙe ta hannu biyu, kada ka yi mata wani abu wadda zai jawo susar rai ko ya sa ta cikin wani hali. Ka ji ko?
Insha Allahu ba za a taɓa jin wani abu makamancin haka ba.
Alhamdulillah, haka nake son ji. Amma wannan ba wai yana nufin ka sauka daga matsayinka na ɗa namiji ba. A'a. Idan ta yi abu na tsawatarwa, ka tsawatar mata. In wanda za ka ɗaga yatsa ne ka nuna mata, ka ɗaga yatsa ka nuna mata. Idan kuma wadda za ka ƙaurace mata ne, ka ƙaurace mata. In kuma na kawo ƙara ne, ka kawo ƙararta. Ka ji ko?
Na ji, Abba.
Allah ya muku albarka.
Amin da albarka Annabi.
Allah ya ba zaman lafiya.
Amin, amin. Ina mai tabbatar miki, Nabila, za ki bar gida ne na so, za ki koma wani gidan na so. Ina so ki sani cewa za ki samu kulawa daidai ko kuma fiye da wanda ake yi miki a cikin gidanku.
Ba zan taɓa samun kulawa fiye da wacce na samu a gidanmu ba. Sai dai kawai ka ce za ka iya ƙoƙarinka, amma ba fiye da Umma da Abba ba.
Haka ne. Kuma hakan nake nufi.
Ango, ango, ango.
Gaskiya Kabir, kana da matsala. Kawai ka wani shiga gida ka zauna ka bar ni kawai ina ta jiran ka kawai a mota.
Ya kamata a ce kin daina wannan kukan. Zuwa yanzu ya kamata a ce wannan kukan kin daina shi.
Dole ne na yi kuka, Umar. Saboda abubuwan da suke sani kuka a kullum ƙara ƙaruwa suke yi.
Nabila, na sani
Ko dan tausayin Abba da kike yi, dole ne za ki yi ta wannan kuka a koda yaushe.
Bayan wannan ma,
Bayan wannan kuma sai me?
Rashin lafiyar Abba na ya mai da shi kamar ba kowa ba. Tsiraicinsa ya zama abin kallo, abin taɓa a gurin kowane ma'aikaci a asibitin nan. Yau wannan, gobe wancan. Wannan abin yana matuƙar ƙona min rai. Kuma na tabbata shi ma haka.
Nabila, akan me za ki bari kina raye kina gurin sannan kowa ya rinka taɓa shi yadda ya ga dama, yana ganin tsiraicin shi duk lokacin da ya ga dama? Ai ba daidai ba ce, ba daidai ba ne Nabila. Ke ƴar shi ce ta cikin shi. Ke ce ya kamata a ce za ki iya yi mishi duk abin da ya dace a cikin wannan laruran da yake. Amma bai kamata a ce likitoci kowace kowanne ya kalle shi ya yi mishi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ga kinan ke kina gurin ba. Idan ma za su taɓa shi, to sai dai idan ya zama dole babu yadda za ki, to shi ne za su iya taɓa shi, amma ba kina zaune a gurin kuma a yaka.
Doctor yana son ganin.
Lafiya ne ko?
Gaskiya ban sani ba.
Ai kai ma na zaci ɗansa ne. Don na ga kullum sai ka zo asibitin nan. Wani lokacin masu uku kake zuwa a rana.
Kwarai da gaske ɗansa ne.
Haka ne. Ai wannan makwabcin nasa yake gaya min kai ne za ka auri Hajiya Nabila.
Haka ne.
Ka san wani abu yanzu? Ɓarin jikinsa ɗaya ya daina aiki. Kuma possibility na dawowar jikinsa ya zama active yana da wahala, sai an haɗa da physiotherapy. In an yi sa'a, nan da shekara ɗaya jikin nasa ya dawo ya ci gaba da aiki. Amma fa sai ya rage tunani. Kuma yana samun farin ciki a rayuwarsa. Mutanen da ya fi ƙaunar gani a rayuwarsa ya kasance kowane lokaci suna tare da shi.
Physio mene?
Therapy. Ina nufin wurin gashin kashi. Ka san wani abu yanzu? Ya kamata a mai da baba gida.
A mai da shi gida kuma? Kana ganin likita hakan ba zai iya haifar da matsala ba?
Ai irin masu wannan cutar gida ya kamata su zauna. Saboda sauƙi ba da sauri ake samunsa ba. Shi sauƙi yana zuwa ne daga Allah. Ki yi haƙuri, Allah zai kawo sauƙi. In ya so sai a riƙa kawo shi a masa gashi.
Allah sarki Umar, na matuƙar godiya a gare ka, saboda tun da wannan abin ya faru baka zauna ba, kullum kai ne nan kai ne can, kana ta fama yi mana ɗawainiya. Allah ya saka da alheri, ba zan manta da wannan abin alherin da kake min ba.
Ba komai Abba, ai yi wa kai ne. Allah dai baka lafiya.
Amin.
Nabila, yanzu ki taka min zan wuce. Allah ya ƙara lafiya.
To sai
Abba, bari da raka shi ko kana buƙatar wani abu yanzu?
A'a ba. Kuma je ki raka shi. Gaba ɗayan mu ba wanda ya tsammanin haka. Amma kar ku damu. In Allah ya yarda zan bi bayanta. Ba zan taɓa zama shamaki ga soyayya ku ba. Nabila. Nabila. Nabila.
Na'am. Na'am Abba.
Tun jiya da muka dawo daga asibiti ne nake jin matsuwa.
To na yi ƙoƙari in riƙe, na yi ƙoƙari in riƙe abin kuma yanzu ne kamar ya gagara. Gashi kuma ke kaɗai ce.
Ni ce komai na. Ubangiji Allah ka samar min mafita a cikin wannan al'amari. Ni kaɗai ce wacce na rage wa abbana. Ni kaɗai yake so. Duk duniya babu wacce ta rage masa sai ni ɗaya.
Zuwa sun tafi.
Lafiya, na ga kamar akwai abin da yake damu ne?
Eh, dama na ta tunani ne. Yau wajen sati 2 kenan ban yi wanka ba. Kuma jikina ya fara tsami. Shi ne nake tunanin ya kamata a ce na samu ko ruwa ne da na taɓa.
Ina zan zo same ki a ciki.
Kaga dakata. Da Allah mu fara magana tukuna Umar.
Nabila, Umar nan kin ce tun da muke da ke ban taɓa ji kin kira ainihin sunana ba. Wani abu ne ya faru da kike gaggawan faɗa min har za ki kira sunana, Nabila?
Kaga, dan Allah ka dakata. Magana ce mai mahimmanci nake so mu yi tsakanina da kai. Kaga, dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Haba Nabila, sau nawa zan gaya miki? Babu damuwa, ni zan haƙura da nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya, babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar, Nabila?
Kaga, Maganar gaskiya nake gaya maka. Na riga na samu mijin da zan aura, kuma ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Mun daɗe ba mu yi wasa tsakanina da ke ba daga lokacin da Umma ta bar duniya. Yanzu ba lokaci ba ne da har za mu yi wasa irin wannan.
Kai ka ɗauka cewa wasa nake yi? Wallahi ba wasa nake yi ba. Aure nake so na yi, kuma ba na son aure na ya wuce yau ko gobe. Ka cire maganan wasa a cikin wannan maganan.
Nabila, wani irin abu ne ya same ki haka da har za ki ce min za ki yi aure yau ko gobe, kuma wani ne za ki aura ba ni ba? Duk duniya akwai wanda ya kamata ki aura bayan ni?
Abba na zan aura.
Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne ya shiga jikinki haka? Wannan matsalar har ya shiga jikinki, kwakwalwanki ya taɓa, kin soma irin waɗannan maganganun haka?
Kaga, bari ka jin gaya maka. Ina cikin hankalina, kuma wallahi da gaske nake maka aure zan yi. Kuma ba na son auren ya wuce yau ko gobe.
Nabila, wani irin aljani ne ya shiga jikinki haka? Za ki faɗa ki wannan
Don Allah ka dakata. Kar ka sake sa ƙafarka ka shiga cikin gidan nan. Ka bar ƙofar gidan nan da wuri.
Hankalinki kuwa?
Ba fa wasa nake gaya maka ba. Ba na son na sake ganin ƙafarka a ƙofar gidan nan wallahi.
Nabila. Nabila. Nabila.
Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni. Ka amince in aure ka. Dan Allah dan Annabi Abba.
Nabila, ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba. Ba zan iya ba. Ba zan aure 'yata ba.
Abba, ina so ka min izini in tafi in je nemo likitan ƙwaƙwalwa. Ya zo ya duba ta, akwai alamun ba ta da lafiya.
Umar, lafiyar talau. Lafiyar talau. Kanka kira.
A cikin hankali na Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na ke so, Abba na zan aura. Wallahi shi zan aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, lafiya? Hajiya. Da gani, akan me za ka bar ta fita? Ba ka ganin halin da take ciki? Ba ka gani?
Wallahi ce mun ta yi yanzu nan za ta dawo.
Ki da abba ba shi ko hawaye.
Inna lillahi. Hajiya!
Kadda ki zan mai burin rushe martabar iyaye. Alƙawari na mukadda ki yada ke nake sumaye. Na yi ƙudurin tsare haƙinki mi zaman munan limana.
Ba na so ki hawaye, ke ƴata ce ta kaina.
Waye zai raba ni da abbana? Wayyo abbana, wanda nake ƙauna, sansa ya shiga ruhina. Abbana zana aura, jigona ginshiƙina, so ƙauna bai gushewa, shi ɗai zana sa a raina.
Ki nazari ki tunani ba aure da ke da abba, ni ne dai ginshiƙin ki so ƙaunar kina a raina.
Hawaye, kadda ki zan mai burin rushe martabar iyaye. Alƙawari na kadda ki yada ke nake tsumaye, na yi ƙudurin tsare haƙinki mi zaman munan lamana.
Sun ƙauna ginshiƙin rai, wanda ka so za ka aura. Zaɓin Rabbi shi ake so, alkhairi zama na ƙauna. Kan abbana ne a soyayya ƙofa na rufe abbana. Na ja tunga ba gujewa daga fata na kafe abbana. Sai mun aure ruwan idanuna sannan zai kafe abbana. Ya Allah amshi roƙo, abbana ya zama mijina. Sun ƙauna ginshiƙin rai, wanda ka so za ka aura. Zaɓin Rabbi shi ake so, alkhairi zama na ƙauna. Abbana. Abbana. Abbana.
Ke ƴata ce ta kaina.
Sun ƙauna ginshiƙin rai, wanda ka so za ka aura. Zaɓin Rabbi shi ake so, alkhairi zama na ƙauna.
Daina kuka kin ji ƴata, a guri na kina da gata, kin wuce 'ya'yan sarauta, maganar so ajiye ta, na sake a makaranta, burin raina ki huta. Ba na so ki hawaye, ke ƴata ce ta kaina.
Sun ƙauna.